Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 46. A can waje kuwa ana fita da gawan nata jama'a suka soma kimtsawa. Ba malam shi kansa ya shiga mamakin irin yawan mutanen da suka zo sallar jana'izar Maryam din. Saboda mutane ne da yawa kamar ƙasa. Ga wanda bai sani ba zai iya cewa wani babban malami ne ko wani babban ɗan siyasa ya rasu, dan jama'a sun zarce tunaninsa. Daga gidan Saifuddin ko babu wanda bai zo ba, kama daga kan Saifuddin Ahmad, Dr. Adnan, Baffa Ali, Malam Ashiru, Hayatuddin, har ma da su Harisu abokan Saifuddin gaba ɗaya sun zo. Ga Ishaq ma da babansa Dran Kadi da ƙaninsa Imran duk sun zo. Haka aka yi wa Maryam sallah na aka ɗauke ta aka saka ta a cikin motar gawa. Da yawan su kuka suke mai tsuma zuciya. Haka dai waɗanda za su raka ta zuwa makabarta suka shiga cikin motocin da za su tafi. Ciki kuwa har da Ahmad da Dr. Adnan da kuma Hayatuddin. Saifuddin ko a nan ƙofar gidan suka zauna, saboda shi ba zai samu zuwa makabartar ba saboda larurarsa. A can cikin gida kuwa, Zaliha har yanzu na nan zaune a bakin ƙofar falon Babu Malam. Ta riga da ta zauce, gaba ɗaya ta shiɗe ba ta cikin hayyacinta. Wani irin kuka take wanda duk wani wanda ke cikin hayyacinsa dole ya tausaya mata. Tun muryarta na fita har ya zama kukan kawai take, idanunta sun yi wani irin kumbura. Fuskarta ta yi jajir. Cikin haka numfashinta ya fara ƙoƙarin ɗaukewa, duhu ne ya soma rufe ganinta. Take kuwa ta silale a ƙasa daga durƙushen da take. Lokaci guda numfashinta ya ɗauke, haka dai take jin kanta kamar ba a duniya take ba. Sama da mintuna 20 ta ɗauka ba tare ta san inda hankalinta yake ba. Har zuwa wannan lokaci ko babu wanda ya zo ya bi ta kanta. Zafin ranar da ke dukan jikinta shine abin da ya sanya ta ɗan buɗe idanunta, wanda suka wani irin ƙanƙancewa. Hawaye ne suka kwaranyo daga cikin idanun nata. A hankali ta tashi inda ta jingina bayanta da jikin ƙofar falon. Kuka ta fashe da shi tare da dafe saitin ƙirjinta wanda ke yi mata zafi. Antilibina ta zo wucewa ne ta ga Zalihan a haka, dan tsayawa ta tana mai mata kallon mamaki. Ganin Antilibina ya sa ta suma yunƙurin tashi don zuwa ga Antilibina. Cikin sauri Antilibina ta ja baya. Hawayen da ke cikin idanunta ta share, ɗauke kanta dai daga kallon Zalihan ta ci gaba da tafiyarta. Abin da ya ƙara sautin kukan Zalihan kenan, dan ta zube akan wuyoyinta tana kuka. Gaba ɗaya duniya babu inda za ta shiga ta ji sanyi, kowa fushi yake da ita. Gaba ɗaya danginta sun ƙi ta, har ma da wanda take tunanin za su ji tausayinta. Sun nuna mata fushi a lokacin da take tsananin buƙatar su. A can makabarta kuwa, ba malam da ya Aminu ne suka sanya Adda Maryam a cikin kabarinta. Shi ko ya Aminu zuwa yanzu gaba ɗaya hawayensa sun kafe. Idan ku yi maka kallo ɗaya ba za ka so ya ƙara ba, saboda gaba ɗaya idanunsa sun rine, sun zama jajir kamar wanda aka watsa masa garin barkono. Zuwa yanzu ya daina tunanin komai, haka ya zama kamar mutum mutumi. Hatta da buɗe bakinsa baya iyawa. Lokaci ɗaya zama wani iri da shi. Cikin rana ɗaya ya wata irin muguwar rama. Suna gama binne ta suka soma ƙoƙarin barin makabartar, amma me ya Aminu zama ya a nan bakin kabarin nata. Da kirs Malam Adam da Darankadi suka lallashe sa. Ya Ahmad da ke wani irin kuka ne ya kama hannun ya Aminu suka fito daga makabartar. Don kuwa ya Aminu ya zama kamar ƙaramin yaro baya in baya in in. Har kuwa suka shiga cikin mota bai daina kallon kabarin Maryam din ba. Da haka suka nufo gida, suna ƙarasowa ƙofar gida kuwa suka samu an kakkafa manyan rumfuna. Dan suka zauna ko cikin gida ba su shiga ba dan amsar gaisuwa. Ba malam wanda da taimakon addu'o'in da yake yi ji zuciyarsa ta dan samu salama. Duban Zakariya da ke zaune a bayan sa yayi, cikin murya da ke nuna tsananin bacin rai ya ce, "Zakariya, ka je ka ce da Zaliya ta fice min daga gida, bana buƙatar ta. Ko me kama da ita bana buƙata. Mutukar bata fita min daga gida nan da mintuna 10 ba, Allah ya isa ba zan taɓa yafe mata ba." Hankalin Zakariya ne ya tashi, take ji wani kuka ya taso masa. Shikenan zai rasa ƴan uwansa har guda biyu a lokaci ɗaya. Amma ya sani komai faru da Zaliha ita ta ja makanta. Dan ya miƙe cikin sanyin jiki na cikin gidan. Har yanzu tana nan durƙushe kamar yadda suka tafi suka bar ta tun da farko. Kuka take hadda majina kamar ranta zai fita, fuskar ta gaba ɗaya ta yi jajir. Ƙarasuwa inda take Zakariya yayi, muryarsa a sanye ya kira sunanta. Dago kanta ta kalle shi da idanunta wanda ba sa gani sosai. Kai Zakariya ya girgiza tare da kawar da kansa gefe. Cikin shanye kukansa ya ce, "Baba malam ya ce ki fitar masa daga gida. Idan kika ƙara wasu mintunan sama da mintuna 10 a cikin gidansa ya ce Allah ya isa bai yafe ba." Cikin matsanancin tashin hankali Zaliya ta riƙo Zakariya. Cikin murya ta wacce ta dashe saboda kuka ta ce, "Na shiga uku Zakariya, ya zan yi, ina zan je? Ni ma Zakariya mutuwa zan yi, ba zan iya jure wannan bakin cikin ba. Kowa gudu na yake, kowa baya so na. Waɗanda nake tunanin za su ji kaina sun yi watsi da ni. Adda Maryam ta rasu ta bar ni. Zakariya, ban san ina zan je ba. Ba ni da kowa sama da ku a duniya." Ta ƙare magana tana tsananta kukanta. Kai Zakariya ya girgiza mata, hawaye na fita daga idanunsa ya ce, "Kina da su mana Adda Zaliha, kina da wasu bayan mu mana. Dan da a ce kin sa a zuciyarki cewa baki da wasu bayan mu, da baki gudu kin bar mahaifinmu da mu kanmu a cikin bakin ciki ba. Ki koma inda kika fito, ki koma cikin arnan da kika zaɓe su sama da mu." Kanta ta shiga girgizawa cikin kuka ta ce, "Ba zan iya jurewa ba Zakariya, ina ma mutuwa za ta ɗauke ni. Ina ma da a ce mutuwa ni ta ɗauka ba Adda Maryam ba kamar yadda ba malam ya faɗa. Wayyo Allah na, ya Allah ka kawo min ɗauki a rayuwata." Ta faɗi magana tana wani irin kuka. Zakariya ma fashewa ya da kuka don kuwa yana matuƙar jin tausayin yayin tasa. Sai dai kuma laifin da ta aikata kowa ya sani mai girma ne. Daidai lokacin Malam Adam ya shigo cikin gidan, bayan sa wasu baƙi ne wanda zai sauke su a nan falon na bawa malam. Ganin Malam Adam ya sa ta rarrafa ta faɗa a gabansa, cikin kuka ta ce, "Dan Allah Daddy ka taimake ni, ba malam ya yi fushi da ni ya kore ni, dan Allah ka ba shi haƙuri." Fuska Malam Adam ya haɗe cikin cushewar murya ya ce, "Babu abin da zan iya miki. Babu abin da zan iya miki, ba haƙurin kuma da zan bashi. Abin da kika shuka shi kike girba."
Daga haka ya sa kai wuce cikin falon, bakin nasa suka rufa masa baya. Cikin kuka Zaliha ta miƙe tsaye, duban Zakariya ta sai kawai ta faɗa jikinsa ta saki wani irin fitinannen kuka. Shi ma Zakariya kuka ya saka tare da rungume ta. Jin tausayin da yake kamar zai fasa masa zuciya. Sai da ta yi kuka sosai kafin Zakariya ya janye ta daga jikinsa. Cikin shashsheka kuka ya ce, "Lokaci na daɗa ƙurewa, ki tafi kawai." Juyawa ya cikin sauri yana kuka ya nufi boys quarters. Cikin kuka haka ta nufi fita daga ƙofar gidan. Kasancewar wajen gidan cike yake da jama'a, hakan ya sa ta fita ƙofar baya. Tana cire kafarta daga cikin gidan ta saki wani irin kuka. Tafiya take tana gauraya hanya, hawaye ko wani na karo da wani akan fuskarta. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ta yi wani wujiga wujiga da ita. Bata san inda za ta je ba, bata san kowa a duniya bayan su ba. Da Adda Maryam na raye ne ma ta san ko da duk za su tsane ta, ita ba za ta tsane ta ba. Kuma ta san ko ya Aminu baya so za ta bata mafaka. Kuma da Adda Maryam ta roƙa mata gafara wurin mahaifinsu, su kaɗai ne gatanta. Gefe guda kuwa kafarta wadda ta ji ciwo har ta ɗan kumbura, ga wani busasshen jini da ya zauna akan kafarta. Tafiya kawai take ba tare da san inda ta dosa ba. Jin arke hijabinta ta baya sa ta juyowa. Zakariya ta gani, hakan ya sa ta fashe masa da wani sabon kuka. Hannunta Zakariya ya kama suka ci gaba da tafiya. Kasance unguwar tasu ta masu kuɗi ce, hakan ya sa ko masu abin hawa irin na hayan nan ba su cika shigowa sosai ba. Sun ɗan yi tafiya kafin Zakariya ya hango wani mai adaidaita sahu wanda ya kawo wata mata. Hannu Zakariya ya sa ya tare mai adaidaita sahun. Mai adaidaita sahun na ƙarasowa gaban su, Zakariya ya shiga cikin napep ɗin tare da jawo ta ita ma ta shigo. Har zuwa lokacin kuma kuka take, sannan yana riƙe da hannunta. Duban ta mai napep ɗin Zakariya ya a sanye ya ce, "Malam Shago Estate za ka kai mu." Kai mai napep ɗin ya jinjina sannan ya tare keken suka tafi. Ɗaura kanta akan kafaɗar Zakariya ta tare da sanya hannu ta dafe ƙirjinta da ke mata zafi. Numfashinta na ta ƙoƙarin yankewa saboda kukan da ya har ta gode wa Allah. A nan ƙofar haɗaɗɗen sabon gidan Hajji inda aka sauke su. Zakariya ne ya ciro kuɗi ba mai napep ɗin. Yana riƙe da hannun Zaliha ya tura ƙofar gate ɗin gidan ya shiga. Jin motsin buɗe ƙofa ya sa mai gadi da ke kishingiɗe taso da sauri. Ganin Zakariya ne ya sa shi sakin murmushi ya koma ya zauna. Zakariya ko yana riƙe da hannun Zaliha har zuwa cikin bakin ƙofar da za ta sada su da babban falon gidan. Ki ya ciro daga cikin aljihunsa ya buɗe ƙofar, sannan ya ja Zaliha suka shiga ciki. Akan kujera ya zaunar da ita tare da ƙarasawa gaban fridge. Gurin ruwa mai sanyi ya ɗauko sannan ya zo ya ajiye mata a gabanta. Duban ta yi cikin sanyi ya ce, "Ki zauna a nan tunda Hajji Inna bata nan, tana can gida. Wataƙila gobe idan kika koma baba malam zai yi haƙuri ya yafe miki." Kuka ta fashe da shi tare da faɗawa jikin Zakariya. Cikin kuka ta ce, "Na cuci kaina Zakariya, na haddasa wa ‘'yan uwana baƙin ciki da ɓacin rai. Na yi nesa da ku, gashi har da Maryam ta rasu ba tare da mun sake ganawa ba. Lokacin da na tafi ta kira waya na ya fi so 20 amma ban taɓa ɗagawa ba. Kowa ya ƙi ni, sai bayan na yi wata 2 a can sannan na fara amsa kiranta. Zakariya, kai kaɗai ka ji tausayina. Ya zan yi Zakariya idan ba malam bai yafe min ba, ya zan yi?" Kuka ne ci ƙarfinta sosai. Zakariya ma kukan yake, zamewa ya zauna tare da ɗora kanta akan cinyarsa. Dan ta shiga rera sabon kuka, ita tana yi, Zakariya ma na yi. An rasa mai rarrashin wani a cikinsu. Ta yi kuka kan ba na wasa ba. Ita kanta ba za ta iya faɗin yaushe ne kuma ta yaya ne bacci ya ɗauke ta ba. Haka ta yi bacci kanta na kan cinyar Zakariya. Yin baccin nata kuwa bai rasa nasaba da irin kukan da ta sha. Ganin ta yi bacci ya sa Zakariya zame jikinsa, fulan kujera ya ɗauka ya ɗora kanta a kai. Duban ta yi, bacci take amma kuma shekan kuka take yi. Hawayen da suka zubo daga cikin idanunsa ya goge sannan ya tashi ya fita daga cikin falon, kai tsaye koma gida. Ita ko Zaliha ko mintuna 20 ba ta yi da baccin ba, a zabure ta tashi. Ganin bata ga Zakariya bai sa ta dasa wani sabon kukan. Ta yi kukan, ta yi kukan har sai da ta ji kamar ma ba a duniya take ba. Ciwon kai ko ba a magana, domin saboda tsabar ciwon kai da kanta ke mata, har wani dishi dishi take gani. Haka dai ta zauna a gidan, idan ta yi shiru yanzu an jima ko ta yi kuka. Da kirma ta iya tashi ta yi sallah. Tana nan tana kuka har dare ya rufa, yadda ta ga rana kuwa haka ta ga dare. Ko limshewa idanuwanta ba su yi ba balle bacci ya ɗauke ta. Batun ciwon kai kuwa sai abin da ya gaba. Don ko zuwa yanzu har wani ji take kamar kan nata ya kumbura saboda tsabar ciwo da yake mata. Haka ta kwana a zaune tana karatun Alkur'ani da kuka har gari ya haske. Nan dai daga falon babu inda ta gusa banda toilet da ta shiga ta ɗauro alwala. Tana nan zaune Zakariya ya buɗe ƙofar falon ya shigo. Gani da idanun da suka kumbura kana suka yi jajir ya sa shi ɗan zaro idanuwansa. Cikin sauri ya ƙaraso cikin falon. A gaban da ya zauna tare da ajiye ƴar ƙaramar kula da ke hannunsa. Hankalinsa a matuƙar tashe ce. "Kwana kike kina kuka ko?" Ya faɗa yana mai sanya hannunsa ya share mata hawayen da ke kan fuskarta. Kula da ya shigo da shi ya buɗe, soyayyen dankali da kwai ne sai sos ɗin kwai. Tura mata kulan gaban ta yi cikin tausayawa ya ce, "Wai mara banki da abinci tun yaushe ne, Anta Zaliha? Ki ci wannan abincin kin ji?" Kanta ta girgiza masa cikin sassanyen murya ta ce, "Ba na jin zan iya cin wani abu Zakariya, ba na buƙatar komai yanzu a duniya sai yafiyar baba malam. Ta yaya kake tunanin zan iya sakawa ciki na abinci a irin wannan halin da nake ciki? Ba zan iya ba. Ka kai ni kawai na ji na sake bawa baba malam haƙuri, hakan ne kaɗai zai sa na ji sanyi a raina." Hawayen tausayin ta ya share sannan ya kamo hannunta cikin sanyin murya ya ce, "Ta so mu je." Nan ya miƙe na riƙe da hannunta. Ya zama kamar shine yayanta ita kuma ƙanwarsa, haka suka fita daga gidan. Tafiya kaɗan suka yi suka samu Napep. A ƙofar gidan ta baya Zakariya ya ce da mai Napep ɗin ya sauke su. Duban Zaliha Zakariya ya cikin sanyi ya ce, "Ki je ba malam shi da su mami suna falansa. Ni kam zan shiga ta babbar ƙofa kar a gane tare muke da ke. Na san fushin da ba malam ke yi da ke zai iya shafa ta." Kanta ta jinjina tana mai share hawayenta. Nan ta nufi cikin gidan, shi ko Zakariya ya salami mai Napep ɗin ya tafi. Jikinta a matuƙar sanye haka ta shiga cikin gidan nasu. Da yawa families na cikin gida na zaune a compound ɗin gidan. Ganin ta yasa gaba ɗaya suka tsaya kallon ta. Kanta ƙasa tana mai zubar da ƙwalla haka ta nufi sashen baba malam. Jikinta a sanye ta ga hannunta jikin ƙofar falon ta buɗe. Baba malam, Malam Adam, ya Aminu, ya Habu, mami, ya Ahmad da kuma mama sai Gogo Maryam su ne zaune a falon sun yi jugum.
Gefe ko wani babban abokin ba malam ne wanda ya zo tun daga Kaduna don yi masa ta'aziyya. Ganin Zalihan ya saba malam rantsa idanunsa. Ita ko Zaliha karasuwa tsakiyar falon dai dan ta zube akan gwiwoyinta tare da sakin wani irin fitinannen kuka. Cikin kukan da su mararrafawa don karasawa wajen baban nata. Cikin sauri ba malam ya ɗaga mata hannu. Ransa a matuƙar ɓace ya ce, "Idan kika saki kika taɓa ni, ban yafe miki ba. Ba na son ganin ki, fita min daga gida." Ya faɗi magana yana mai mata nuni da ƙofar fita. Hankalinta ne ya sake tashi, take ta ji komai ya dawo mata sabo. Cikin wani irin matsanancin kuka ta rarrafa zuwa gaban su Momi. A zuciya take mutuƙa, cikin matsanancin kuka ta kamo hannun Mami da na Gwaggo Maryam. A matuƙar gigice, cikin tsananin kuka, murya ta na rawa ta ce, "Dan Allah Mami, Gwaggo Maryam, ku ba baba malam haƙuri. Wallahi a duniya ba da kowa sama da ku. Mami, dan Allah ku ba su haƙuri, na tuba, ku yafe min." Hawaye ne suka zubo daga cikin idanun Mami na tausayin Zaliha. To amma ita ma ba ta da ikon buɗe baki ta ce da baba malam ɗin yayi haƙuri. Gwaggo Maryam ko ma ɗauke kanta ta yi gaba ɗaya. Ganin haka yasa Zaliha rarrafawa ta je wajen siya Ahmad. Cikin sauri ya Ahmad ɗin ta ma ya miƙe ba tare da ya bari ta iso wajen ba. Ya nufi can cikin ɗakin baba malam ɗin. Allah ya sani shi zuciyarsa mai rauni ce akan Zaliha. Ko ajiye kukanta da ya gani ne ya ƙara masa nasa kukan. Sannan kuma a wannan karin shi kansa bai da wani hurumin ba baba malam haƙuri akan ya yafe mata. Ganin ya Ahmad ɗin ya tashi yasa Zaliha sakin firgitaccen kuka. Mama ma kukan take sosai, wanda gaba ɗaya zuciyarta nadama da dana sani ne ya cinye. Dan har kunya da idanu da su baba malam ɗin take yi. Kallon ya Abu baba malam yayi cikin ɓacin rai ya ce, "Abu, fitan min da ita daga falo na da gidana gaba ɗaya." Tsamko ya Abu ya miƙe, hannunsa yake namƙe hannun Zalihan, haka ya ja ta yana ƙoƙarin fitar da ita daga falon. Kuka take sosai, hannun fashinta na sarƙewa. Sami Abu bai ji tausayinta a cikin ransa ba, saboda har yanzu bai manta da irin baƙin cikin da ta shayar da su ba. A sanadin ɓacin ranta habba malam sai da ya kwanta jinya. Shine yanzu za ta zo da wani kuka ta ce ya yafe mata? Zakariya ko ganin an fito da Zalihan kamar wata wadda ba a gidan ba, ya sa shi fashewa da kuka. Dan ya lallaba ya fita dan zuwa ya same ta. Ya buko ƙofa ya buɗe tura ta waje, sannan ya jawo ƙofar gidan ya rufe. Salalewa ta yi a jikin ƙofar tare da sakin wani irin marayan kuka, daidai lokacin Zakariya ya ƙaraso. Hannunta ya kamo tare da jawo ta jikinsa ya rungume ta. A hankali ke dan bubbuga bayanta, shi din ma kuka yake sosai. Cikin shashsheka kuka ta ce, "Ban da inda zan je, Zakariya. Ba malam ya tsane ni, ya sa ya Habu ya kore ni kamar karya. Ko gani na baya sanyi. Wayyo Allah ni Zaliha, ina zan saka kaina a rayuwata? Wa zan samu ya taya ni ba baba malam haƙuri tunda kowa ya ƙi ya saurare ni?" Cikin kuka Zakariya ya ce, "Mafita ɗaya ce, Adda Zaliha." Cikin tsananin kuka murya a disashe ta ce, "Menene mafita? Me zan yi in samu baba malam ya yafe min, Zakariya?" Hawayen shi ya share tare da cewa, "Mafitar kuwa ita ce baki da wajen zuwa wanda ya wuce gidan sa Hayatuddin. Wallahi na tabbata mutum ɗaya ne zai roƙi baba malam akan ya yafe miki kuma ya aminta ya yafe miki din a sauƙaƙe." Cikin disashewa murya ta ce, "Waye ne?" Gyara tsayo shi tare da cewa, "Ba kowa ba ne ko wannan mutumin face Hamma Saifuddin. Na tabbata idan kika zo da Hamma Saifuddin to malam zai yadda ya yafe miki." Cikin kuka ta shiga jinjina kanta, murya na rawa ta ce, "Na yadda zan ci koma ina ne mutukar baban malam zai yafe min. Zan ji shi ma in ba shi haƙuri. Dan Allah Zakariya, ka kai ni gidan su Hamma Saifuddin, kaji." Kai Zakariya ya girgiza cikin tausayin ta ce, "Ba zan iya zuwa ba. San ba zan iya kai ki ba, Adda Zaliha, saboda ban san da wani irin ido zan kalle su na ce na dawo musu da ke ba. Ke kika yi amanki, saboda haka ke zaki lashe abinki da kanki. Ke kaɗan ki kika gudu kuma ke kaɗan ki zaki koma. Da kafa ki zaki je ki shiga gidan da kika gujewa, ki kwashi kayan kunyarki." Yana gama faɗin haka ya tara mata mai adaidaita sahu. San bata fahimci ma me yake cewa ba, ita dai burinta kawai ta sami mai baiwa baba malam haƙuri. Zakariya ne ya faɗa mai napep ɗin inda zai kai ta, tare da zaro kuɗin sa ya basa. Ko a cikin napep ɗin kuka take sosai, bata san cewa girman fushin da ƴan uwan nata suka yi da ita har ya kai haka ba. Ko da mai napep ɗin ya soke ta a bakin gate ɗin gidan Saifuddin, ido ta zuba gidan da ta guje kusan shekara ɗaya kenan. To ma meye matsayinta a gidan? Me sunanta? Mata gidan ko baƙuwar gidan? Da wani idanun za ta kalle su? Me za ta ce da Ummi, dattijuwar mata mai tarin mutunci da kima a idanta? Me za ta ce mata? Me yasa ta gudu? Ta ce mata ba ta san ɗanta na cikinta ne ko me? Ina za ta ce musu ta je? Da izinin wa ta fita? Za su saurare ta ma kuwa? Gaba ɗaya tsoro da fargaba da kunya da kuncin zuciya da rayuwa da nadama da dana sani sun rufe ta. Fuskar nan ta yi jajir, idanunta duk sun kankance. A hankali take jan kafar ta ta isa bakin ƙofa, hannu ta sa ta kwankwasa. Da sauri mai gadin sai ya zo ya buɗe mata ƙofar. Ganin matan mai gidan ce dan bai mance ta ba, da sauri ba ta hanya tare da cewa, "Hajiya, barka da hanya, an dawo lafiya?" Kai kawai ta gyaɗa mishi, a wani sashi na zuciyarta ko ta ɗan ji sauƙin tsoro kada su Ummi su kore ta. Taku take a hankali yayin da hawayen take kwaranya. Jimri mai gadin nasu na cewa, "Ya muka ji da haƙuri, Allah ya ji kanta da rahama." A hankali ta ce, "Amin amin," kana ta ci gaba da nufar sashin Ummi. A cikin gidan Hamma Saifuddin ku baki ɗayansa suna tare a falon Ummi. Banda Amina wadda tunda sassafe ta dawo ta ɗan huta, so ta kuma dan za su yi wani taro na manyan su, shi yasa ta tafi wajen aiki. Saifuddin, Ummi, Ahmad, Raliya, Hayatuddin, sai kuma Addarhama wadda dawo ta kenan daga gidansu Zalihan, inda ta je ta yi musu ta'aziyya. Yanzu ma zaune suke suna ƙara jajanta rasuwar Maryam ɗin. Duban Ummi Addarhama ta yi kana ta ce, "Wallahi Ummi, na tausaya ya Amina su Zaliha ƙwarai, domin tabbas ya yi rashin mace ta gari. Kin ga fa koran na kaiwa abban sa ake abinci kasancewa yana sauri. Hakan yasa ya fita ba tare da ya yi breakfast ba. Nan asibitin nasu na haɗu da ita ta je awo, a sha haɗuwar mu ta ƙarshe kenan. Allah sarki Maryam. Wallahi mace ce mai hankali da nutsuwa, babu ruwanta, ta iya zama da mutane. Kowa nata ne, ga ta da fara'a da kuma kyautatawa. Insha Allah halinta na gari zai bi ta. Allah Ubangiji kuma ya ji kanta da rahama." Nan suka amsa da amin su dukansu. Hayatuddin ko miƙewa daga zaunen da yake, kai tsaye fice daga falon. So yake dan je shagon nan da ke ƙarshen titin gidan nasu ya siyo recharge card.
Daidai ya kawo bakin ƙofar fita daga falon, ita kuma Zaliha ta kawo kai, hakan yasa suka yi karo da juna. Da sauri ta ja da baya, idanunsa ya waro cike da mamakin ganin Zalihan a gidansu. Ita Zaliha ko idanu ta kura masa, hawaye na bin fuskarta. Lokaci guda Hayatuddin ya canja fuska tare da ɗauke kansa. Iyaye kamar bai santa ba, kana ya raba ta gefen ta wuce ba tare da ya ce mata ƙala ba. Hakan ne sa jikin Zaliha yayi wani irin mugun sanyi. Take kuma hawayen da suka karu, fargaba da tsoro ya ƙara rufe ta. Haka ne da kyar take iya ɗaga kafafunta ta nufi cikin falon da su Ummi, zuciya tana dakan tara tara. Ko da ta ƙarasa bakin ƙofar shiga falon, haka nan ta ji ƙirjinta na wani irin bugu. Cikin wata irin dasasshiyar murya wadda ba ta fita sosai ta yi sallama, tare da shigowa cikin falon. Cikin mamaki su duka suka ɗago kansu suna kallon ta, kusan a tare suka ce, "La." Sai ne fara ganin ta, kasancewar dama shi yana facing ɗin ƙofar shigowa falon ne, shi yasa ya riga su ganin ta. Ta kuɗe ta tana ƙoƙarin shigowa cikin falon, sai Fidin ya wani irin tsuke fuska, cikin yanayin zafi ya ɗaga mata hannu alamar dakatarwa. Hawayen da ke cikin idanunta ne suka kuma gangarwa har zuwa kan kirjinta. Kai ta fara jujjuyawa cikin kiɗa magani, ya ɗago hannunsa na mai mata alama da cewa kada ta yi kuskuren shigowa cikin falon, ta koma inda ta fito. Wani marayan kuka ta saki tare da yayyarfa hannunta alamun bata cikin hayyacinta. Bisa alamu duk a gigice take. Duban sa Ummi dai tare da cewa, "Lafiya ko Saifuddin, akan me za ka kore ta?" Rintsa idanun sai tare da girgizawa ummin nasa kai, alamar cewa baya son ganin Zalihan. Kukan da ya zo mata ne ta kasa dannewa, hakan ya sa ta sake shi da tsananin ƙarfi. A hankali jiki na rawa ta shiga takuwa tana ƙarasuwa gaban Ummi. Ganin halin da take ciki ne ya sa Ummi miƙo mata hannu alamar ta zo. Ai kuwa ganin haka yasa da sassarfa ta ƙaraso gaban Ummi, cikin kuka ta zube akan gwiwoyinta, ta ɗora kanta akan cinyar Ummi. Dan ta saki wani irin gigitaccen kuka mai ratsa zuciya da kuma ban tausayi. Shiru suka gaba ɗayan su falon, sai sautin kukan Zaliha ne kawai ke tashi. Wanda hakan ne ya sanya gaba ɗaya jikin Sa'ad da Rahama, Ahmad da Raliya yayi sanyi. Kuka take kamar da zai fita. Cikin kukan tare da sarƙaƙƙiyar murya ta wacce ba ta fita sosai ta ce, "Na shiga uku Ummi, ba malam yayi fushi da ni, na je gidansa ya kore ni, ya ce baya ko son gani na. Ummi, kowa baya so na, kowa gudu na yake. Ummi, ya zan yi da rayuwata? ‘Yar uwata ta tafi ta banni, babana kuma yana fushi da ni, duka ƴan uwana suna fushi da ni, ina zan sa rayuwata? Ina ma da a ce mutuwa ni ta ɗauka ba da Maryam ba, ina ma a ce mutuwa za ta ɗauke ni." Ta ƙare magana tana sakin wani irin gigitaccen kuka har da shi ɗewa. Jin abin da Zaliha ke faɗa ne ya sa Ummi ta ji idanunta sun kawo ƙwalla, wani irin tausayin Zalihan ne ya kama ta. Cikin wani ɗin yanayi numfashin Zalihan ya sarƙe a ƙirjinta. Ummi ce ta sanya hannu ta ɗan ɗago ta, hakan kuwa daidai da ɗaukewar numfashinta. Take ta tafi luhu ta faɗi ƙasa sumammiya. Hankalin Ummi da Sarhama ne wani irin masifaffen tashi, da sauri suka yi kanta. Gana haka yasa sai fidda rintsa idanunsa, wanda lokaci guda suka yi ja. Baya jin zai iya ci gaba da zama a cikin falon. Baya jin zuciyarsa na da ƙarfi da taurin da za ta juri ganin halin da Zaliha take ciki. Haka yasa ya danna madannin kekensa ba tare da su Ummi sun farga ba ya fice daga cikin falon. Cikin tsananin rudani da firgici Ummi ta ɗago kanta ta kalli Raliya cikin sauri ta ce, "Raliya, ba ni ruwa ne ya mata. Maza maza ba ni ruwa da sauri. Ki yi sauri mana." Cikin sauri jikin na rawa Raliya ta nufi firij ɗin da ke cikin falon. Gorar ruwa ta ɗauko saboda tsabar sauri ko har tana haɗawa da tuntuɓe. Ummi ce ta karɓi gorar ruwan, jiki na rawa ta ɓalle murfin tare da zuba ruwan a hannunta. Ta watsa a fuskar Zaliha. Ko motsi bata yi bare su saran farfaɗowarta. Ganin haka yasa Ummi sake watsa mata wani ruwan, nan ma shiru, babu alamar cewa numfashinta zai dawo jikinta. Hakan ne yasa a rikice Ummi ta ɗago da kanta ta kalli Addarhama, wanda ita ma gaba ɗaya ta gama tsorata da sha'anin Zaliha. Sake ɗebo ruwan Ummi ta yi a karo na uku ta watsa da ƙarfi akan fuskar Zaliha. Minti ɗaya kacal ta ja wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Wanda hakan ne yasa Ummi da Sa'ad Rahama da suke a mugun tsorace suka sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya masu nauyi. Ba tare ta buɗe idanunta ba shiga kukan ta ya soma tashi, kanta da ke matuƙar sarawa da wani irin matsanancin ciwo ta shiga jujjuyawa, tare da sa hannu ta riƙe kan. Lokaci guda ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Hannu Ummi ta sa ta tallafo ta cikin kulawa ta shiga shafa bayanta. Jinta a jikin Ummi ya sa ta sake jin wani irin fitinannen kukan tausayawa rayuwarta ya taso mata. Hakan ya sa kamtar rungume Ummin tana kuka sosai. Kuka take mai tsananin zafi da gigita. Kuka ne irin mai ɗauke da tsananin da na sani haɗi da zallan nadama. Kuka ne mai ɗauke da zallan baƙin cikin rayuwa. Haka zalika kuka ne da ke bayyana gaskiyar abin da ke cikin rai da zuciyarta, sannan kuma yake bayyana zallar tashin hankalinta. Cikin matsanancin tausayinta Adrama ta miƙe tsaye, kai tsaye gaban firij ta nufa. Gurar ruwa mai sanyi ta ɗauko, hannu ta sa ta ɗan dafa kafaɗar Zaliha, wanda har yanzu take nan a jikin Ummi. Kuka take sosai kamar da zai fita. A sanye Adrama ta ce, "Kukan ya isa haka Zaliha, dubi da jikinki duk ya ɗauki zafi zau. Za ki je ki sawa kanki wani ciwon, ki sha ruwan ko abin zai ɗan yi miki sauƙi." Kai Ummi ta jinjina cike da tausayin Zaliha ta karɓi gorar ruwan. Dago Zaliha ta yi tare da cewa, "Karɓi ruwan ki sha Zaliha, na san zaki ji sanyi a cikin rai da zuciyarki. Sannan kada ki manta, kuka baya maganin komai. Ki yawaita yin addu'a, hakan zai sa ki ji sanyi a cikin ranki. Karɓi ruwan ki sha, kin ji?" Kanta ta shiga girgizawa, take kuma numfashinta ya soma wani irin fusga kamar zai ɗauke, sosai jikinta ke bari. Gefe guda kuma ga wani irin masifaffen ciwon kai da yasa take jin kamar kanta zai rabe gida biyu. Ganin haka ne yasa Ummi ta kamo kafaɗinta. So jijjiga ta yi hankali a matuƙar tashi ta ce, "Ki natsu Zaliha, ki dawo hayyacin ki daina wannan kukan. Insha Allah ba malam zai yafe miki. Dan Allah ki daina wannan kukan, kin ji?" Ummi ta faɗi magana hawayen tausayin Zaliha na sauka daga cikin idanunta. Sosai take matsanancin jin tausayin Zaliha. Ganin haka ne sa Raliya komawa gefe ita ma ta fashe da wani irin kuka. Sosai take jin tausayin Zaliha saboda ba iya mata dan uwa kaɗai ta ɗauki Zaliha ba, tana jin ta ne kamar ƴar uwarta ta jini. Kana ta san zafi da ƙuna da ciwo da kuncin zuciya da mutum ke ji a lokacin da ya rasa dan uwan shi.
Domin har yau in begen ya Nuruddin ɗinsa ya dawo musu, kuka suke yi ko da hotonsa suka gani, shi yasa take jin tausayin Zaliha. Gaba ɗaya falon ya shiru, babu abin da ke tashi sai sheshekan kukan Raliya da Zaliha, wanda kuma take yin sa cikin fita hayyaci. Duba Raliya Ummi ta cikin sanyin murya ta ce, "Haba Raliya, ya kuke son ne? Kun san bana son kukan ku. Madadin ki lallasa min ita sai kima ki sa ta a gaba kuna kuka, ya kuke so in yi? Maza tashi ki haɗu mata tea mai kauri ta sha, dan na san duk yau bata ci komai ba." Miƙewa tsaye Raliya ta tare da share hawayen da ke kan fuskarta. Kai tsaye ta wuce kicin don haɗa wa Zalihan tea kamar yadda Ummi ta buƙata. Ummi kuwa hannun Zaliha ta kamo tare da miƙar da ita, kai tsaye ta ja ta zuwa bedroom ɗinta. Addarama wadda ita ma gaba ɗaya zuciyarta ta gama karewa ta rufa musu baya. Akan gado Ummi ta zauna da Zalihan tare da kamo hannun da ta riƙe cikin halin tausayawa ta ce, "Kuka ba shi da amfani, sannan kuma baya magance damuwa. Ki riƙa faɗin kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, insha Allah zaki ji sauƙi a cikin zuciyarki." Cikin shishsheka kuka ta jinjina kanta, a hankali ta soma motsa labbanta wanda suka yi mata nauyi. So take ta furta kalma amma harshen ta rawa yake. Ganin haka ne yasa Ummi soma faɗin kalma a bakinta, take kuwa ta amsa. Dan ta jingina kanta da cinyar Ummi tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana magana ne cikin matsanancin kuka da rawar murya. Daidai na Raliya ta shigo hannunta ɗauke da kofin tea ɗin. Hannu Ummi ta sa ta amshi kofin ɗin, an ɗago Zaliya ta cikin kulawa ta ce, "Ta shige shakin ji? Na san inda yake ɗin ko da kika je gidan na kuma baki ci komai ba." Cikin kuka ta girgiza kanta dan ba ta jin akwai wani abin duniya da take buƙata. Ba ta jin cewa za ta iya sanya wani abu a bakin ta yi mata daɗi. Matuƙar ko ba malam ya fi mata ba. Ya fi ba malam shi kawai take buƙata a yanzu, da ya fi wanda yake a matsayin mijinta. Alhamdulillah, to in tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 47. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Aisha Aliyu ina garkuwa, marubuciya ce mai natsuwa.
Assalamu alaikum jama'a ma'abota karatun littattafan Hausa, wato Hausa Novel. Bayan samun nasarar kawo muku wannan littafi mai suna Na Kasa Ba Kasawa Bane. A yanzu ma ɗauke muke da wani sabon littafi wanda Aisha Garkuwa ta rubuta. Hazika ɗaya tamkar da dubu a cikin marubuta. Labarin da ya ilmantar kuma ya ƙayatar ya nishaɗantar. A yanzu ɗauke take da wani littafi mai suna Garkuwa. Labarin da ya zo da wani salo na musamman. Karanta labarin Garkuwa don ya zama madubin duba taki ko taka rayuwar. Kaɗan daga cikin littattafan marubuciyar sun haɗa da ‘Yar Fulani, Miwa Smith, Na Yi Nadama, Namiji Baya Kaɗan, A Tausaya wa Juna, Bandirawo, Rubutaccen Al'amari, Rigar Kowa, Hukuncin Allah, Na Kasa Ba Kasawa Bane. Littattafai da suka kafa tarihi a duniyar marubuta domin ilmantarwa, gami da nishaɗantarwa, faɗakarwa, tare da tausayawa. Za ku iya mallakar wannan littafi a manhajar WhatsApp ta wannan lamba 09097853276. Sannan mutanen ƙasashen Nijar za su iya samun mu a lambar waya kamar haka: +22790899076. Kuɗin mallakar wannan littafi ₦300 kacal. Sannan akwai special group na WhatsApp. Shiga wannan group ɗin ₦1,000 ne kacal. Kar ku manta da wannan sunan littafi mai suna Garkuwa, wadda Aisha Garkuwa ta rubuta.
Namiji baya kaɗan, a tausaya wa juna, daban dirawa ta yi rubutaccen al'amari shi ma ta rubuta.